Kar ki ƙara yi mata irin wannan kallon. Ƙaunar ki take yi. Shi yasa ba za ta ga kina hauka ta zuba miki ido ba.
Umma, duk fa abin da ta gaya miki ba haka ba ne fa, bata ma tsaya ta fahimci yadda abin yake ba fa.
Har akwai wani abu tsakaninki da Mahmud wanda ba za ta san shi ba? Kun riga kun raba hanya da Mahmud. Don haka ba na son komai ya sake haɗa ku.
Ko da alkhairi ne, Umma.
Babu alkhairi a tsakaninki da Mahmud.
Umma, Mahmud fa shi ya biya kuɗin maganinki lokacin da kika kwanta asibiti. Na rasa kowa a duniyan nan da zai taimake ni a ceto rayuwarki. To wannan mutumin ne za a ce babu alkhairi a tattare da shi?
Na fahimce ki. Kina so ki goranta min ne a madadinsa.
Ba gori ba ne, tunatarwa ne, ki yi haƙuri.
Sumayya, na san kina jin haushina ko? Bai kamata ki ji haushina ba, saboda duk abin da na
Duk dan ni kike yi ba? Wace tsiya, wace tsiya, wace tsiya. Sai kuma me kike so ki faɗa min?
Kar ki ɗauki maganan da zafi su.
Ban ɗauka da zafi ba Rukayya, da wuta na ɗauke shi. Wani irin abu ne wannan? Ya za a yi ki rayuwarki kuma ki zo ki ce za ki yi nawa? Me yasa duk abin da zan yi in dai bai miki ba to ba daidai ba ne? Wani irin rainin hankali ne wannan?
Ba rainin hankali ba ne Sumayya. Duk abin da nake ina so in gyara rayuwarki ne, saboda rayuwarki ya fi zuwa ɗaya da Lukman. Me yasa kike ƙoƙarin komawa Mahmud yanzu?
Ce miki aka yi zan koma ga Mahmud? Ko baki ji yadda aka ci halin da yake ciki ba ne?
Ba damuwanki ba ne halin da yake ciki. Muddin kika ce zaki damu da halin da yake ciki, to kuma zaki iya komai ma kanki ba.
Kenan kin fi ni sanin damuwata da abin da ba damuwata ba ko?
Na fi ki sanin damuwarki, saboda ni akan komai idona baya rufewa, amma ke akan soyayyar Mahmud idon ki rufewa yake yi, ba kya ganin komai in ba san Mahmud ba.
Rukayya, wallahi baki da adalci. Kin jawo ɓacin ran mahaifiyata kawai da zan yi abin da bai miki ba?
Wannan ɗan ɓacin ran sai ya fi mata daɗi fiye da a ce in bata yi wa tufka hanci ba abin da zai biyo baya.
Rukayya, dan Allah ki tafi, ba na son ganin ki.
Ina jin ki. Sumayya, ni kike cewa in tafi?
Eh.
Saboda ina ƙoƙarin gyara rayuwanki? Rayuwa kenan. Yau ne kike kora. Allah ya baki haƙuri.
Rukayya, ya na ganki a tsaye kuma shirin tafiya ce?
Na'am Umma. Eh, so nake na tafi gida.
Lafiya ko dai ta faɗa miki wata magana da bata yi miki daɗi ba saboda kin zo kin gaya min wannan, dan na san halinta za ta iya.
Ko ɗaya Umma, ba ta yi magana ba.
To shi kenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To shi. To Umma.
Kuma abin da nake so da ke da Allah daga yanzu duk lokacin da kika ga za ta yi wani abu wanda bai kamata ba irin wannan, to ki ƙoƙari ki garzayo ki sanar da ni akan lokaci, kin ji ko?
Insha Allah.
Yawwa, to madalla, ki gaida gida. Gaida gida.
Yawwa, baiwar Allah, barka dai.
Yauwa, sannu.
Barka. Ya aiki. Akwai wata fasinja da na kawo gidan nan ne kuma sai na ga ke ce kika fito.
Wata nan bata biya ka ba ne?
A ba ta biya ni ba, da ta biya ni ai bara ma ki ganna nan ba jiya.
Nawa za ta baka?
A ai ba mu yi ciniki da ita ba tukunna. Kina nufin ba za ta fito ba ne?
Abin da ta taras a cikin gidan ne bana tunanin zai bar ta ta fito.
To,
Amma dai nawa ya kamata ta baka?
za ta iya bani 500.
To mu je ni ma ka sauke ni sai in haɗa in baka.
A'a, ƙiri da yajiya, hau mu ce tafiya. A irin ku nake nema ni hajiya.
Allah ya taimake ka.
Sarki masu gida.
Allah ya taimake ka.
Kuna ɗaka kunnanku da idanuwanku suna waje.
Allah ya taimake ka.
Me labari?
A wani labari ranka ɗe. Allah ba wani labari. Kawai dai wani abu ne nake gani, ban sani ba ko kun hango abin da ni nake hangowa, don idan kuka yi sakaci gidan nan yana shirin shiga fadawa wata matsala wadda in ba a yi sakaci ba to har kujerunku tana iya shafa.
Sarki, me yake faruwa?
Ba fa wani abu ne yake faruwa ba, kawai dai yaron nan ku sa mishi ido da aka kawo kwanan nan, Oprasdo, ɗan gidan ɗan gaske. Kun ga? Allah shi kyauta.
Ina fatan ba prison break ba ne ko shirin rayuwa a cikin gidan nan.
A'a, ni ban ce zai haɗa wani abu ba, amma dai kawai ni abin da nake so ku gano, kada ku bari yaron nan ya riƙa amfani da alfarmar fuskan mahaifinsa don ya riƙa yi ma doka karan tsaye a gidan nan. Duk lokacin da hakan ya fara faruwa, to duk da'a da ke cikin gidan nan ta taɓarɓare, ta lalace. Wannan shine abin da nake so ran kai ku duba.
Ka san fa muhimmancinka ya sa muka saka sarkin gida a gidan nan.
Yawwa, abu ɗaya kawai za ku yi. Kar ku yarda ko da wasa ku ba wa mahaifinsa fuskar da zai iya yin wani abu a rayuwar yaron nan a cikin gidan nan. Kawai abin yaro ya bi doka yadda kowa ya bi. Allah ya taimake. Amma fa ba wai ina muku shishigi ba ne dai, amma ku ba haka ba, to wallahi kujerar ku kuma a dai wannan gwamnatin da ba ta yarda da sakaci ba, in kuka bari wannan sakacin ya faru.
Wannan ba abin wasa ba ne, za kuma mu ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan hakan.
To, Allah shi kyauta.
Amin.
Gaskiya ne. To a dai sa ido, in ba haka ba za mu riƙa ce muku to Allah ya kyauta, ashe haka ya faru.
Tun ɗazu kika shigo gidan nan, kin shiga ɗaki kin yi jigum. Wai me yake faruwa ne?
Ba komai Umma, kaina ne yake ciwo.
Rukayya, yaushe kika fara ƙarya? Kawai in wani abu ne yake damun ki, ki gaya min gaskiya.
Wallahi Umma, Sumayya ne. Duk iya ƙoƙarin da nake a kanta na ta fahimce ni, ta daina fahimta ta. Yanzu abin har ya kai ga Sumayya ta fara cin mutunci tana zargi.
Wai har yanzu maganin Mahmud ɗin ya ki ƙarewa?
Ai kin san tatsuniyan gizo baya wuce na ƙoƙi.
Ai ba fushi zaki bar Rukayya. Ke da Sumayya hanta da jini ne. Haka zaki daure ki ci gaba da gaya mata gaskiya. Komin daren daɗewa za ta gane.
Umma, kullum fa haka kike faɗa min. Shikenan ni kuma sai ya zama bani da wani abu sai dai in tare a ƙarƙashin Sumayya, abin har ya kai da ta fara ci min mutunci.
Bari na gaya miki wani abu. Kin san Sumayya ta san gaskiya kike gaya mata, kuma ta san kina yi ne don kina ƙaunarta, awa kawai ta kasa bi ne. Da sannu za ta fara aiki da shawararki, komai abi a hankali.
Gaskiya Umma, Allah sai na koya mata hankali wannan karan.
Allah ya kyauta.
Hello Umar.
Hello Sumayya. Na ce in taho ne? Na ji ki shiru, shi sa ma na ce bari in kira ki.
Akwai matsala fa.
Matsala ta me?
To da na dawo gida dai na samu Rukayya ta riga ni isowa. Na same su tare da Umma. A taƙaice dai Umma ta ce in na sake zuwa wajen Mahmud Allah ya isa bata yafe min ba. Kaga babu zancen zuwa kenan. Yanzu me abin yi?
Kai, gaskiya Sumayya kaina ya kulle. Kai tsaye gaskiya ba zan iya cewa ga abin yi ba. Dama dai gaskiya zuwan naki shine kat. Amma tunda al'amarin ya kai haka, gaskiya ba zan iya cewa ga abin da za mu iya yi akan wani al'amarin ba.
Umar, bai kamata mu bar rayuwar Mahmud ta lalace haka ba. Kai ya kamata ka je ka nemo shi ka dawo da shi, sai ka kawo shi ofis mu yi magana. Ai in ta hana ni zuwa wajen shi ba ta hana shi zuwa wurina ba ko?
Gaskiya ne. To amma gaskiya abu guda ɗaya zan iya yi shine sai dan haɗa ku ta waya ku yi magana. So ni gaskiya bana tsammanin akwai abin da zan iya faɗa masa ya dawo da shi.
Amma ke idan kuka yi magana, ina ganin insha Allah zai sa ya dawo.
To shikenan. In ka je sai ka haɗa mu. Allah ya taimaka.
Uga, daga yau fa ta faru ta ƙare.
Da aka yi mai?
Ka san gobe zai shaƙi iskar 'yanci, zai bar gidan ɗan Kande. So shi ne yake ta munna, ka san akuyar sata ya je ya siya a kan 10,000 aka kashi nan.
Ban taya kamar na. Mu dai da muke rigima da gwamnati fa ta sai ta Allah. Ko baba?
Gaskiya ne. Ina taya ka murna.
Ina godiya.
Mutumina, da Allah ina son ragowar maginka, ko wani ya tambaya?
Wallahi tun jiya Eze ya riga ka, ya riga ya tambaya.
Baba ne, ina kamun gajeren wandon nan da carbin nan, kuma ka jira mu, muna na mutuwa mu.
Ba damuwa, za a duba ma.
Eze, ka fiye zulama. Kai ka fi son kowa jin daɗi ne, ɗan magin ma ba ka bari mu amfana ba, ka zagaye, ka yi bukin.
Kai tulu boy, ni kake gaya haka? Sau nawa ina ganin ka a kicin kana satan magi, ko dan ban taɓa tona ma asiri ba ne. Kai, tukunyar kai, to. Duba ba ga wasu
Da Allah baka da ɗan wani abu ko da ₦50 ne ka ɗan rage min kafin ka ware?
Ka ganni nan? To ko ƙarfin fana babu aljihuna. Yanzu ina fita gobe ma sai ya ta zan taka in yi gaba.
To amma wai in tambaye ku mana da Allah. Wai me kuke da magin nan ne?
Malam Falasdo, ni zan baka wannan amsar. Shi dunkulen girki, dunkulen ɗanɗano yana da tarihi a gidan nan, kuma ka san gidan ɗan Kande makaranta ce. Duk adadin yawan iliminka idan ka shigo sai an baka karatu. Amfani muke da shi mu barbaɗa wa wato. A gane?
To amma me yasa ba kwa saya?
Siya? To wa yake da kuɗin siya? Ban dai ƙi Baba Rabi'u ba saboda yana da alaƙa da ma'aikatan gidan nan.
To wai in tambaye ku mana. Wai banda kai gulma, me Baba Rabi'u ne yake yi ne har yake samun damar control ɗin 'yan gidan nan ne?
Ni ba abin han mamaki yake ba. Jagwado, anya mutumin nan ba tsafe gandirobobin gidan ne yake ba. Duk abin da yake buƙata sai sun ma.
Bai gaja ne, me wani tsafi? Ƙarya ne dalla, ba wani tsafi. Kimana ne, munafiki ne, kuma shi munafunci yanzu a kasuwar su ita take ci. Dai ka iya munafunci aka shiga jikin kowa, sai dai na ɗan lokaci ne. Ba na abin da yake bayan munafunci. Shi yasa ga yana ta abubuwan da yake. Munafiki ko zuwa ya gurin babar ku sai ya raba ka da ita.
To ni na yi albashin koma me yake a gidan nan zan kawo ƙarshen shi. Don wallahi, wallahi bana rantsuwa in zan yi abu, amma wannan karan zan rantse. Kowaye shi sai na kai shi ƙasa a gidan nan.
Eh, muna tare da kai Farazdo. Ai mu duk wanda zai zo ya hargitsa gidan nan ba ƙaramin son sa muke
ba. Ba wani wanda ya isa ya taka ni a gidan nan. Ban taka shi ba, barantana kuma a waje.
Haka ne? Wato, ba ni nan imin. To muna tare, dama ba na ƙaunarsa.
Muna tare da kai.
Ni ma zan bi gaba harkar nan.
Duk wanda zai kawo ƙarshen Rabi, waye Baba Rabi, ina tare da shi. Saboda ɗan lawaha ne.
To ni na wuce.
Ai tula zo nan. A gane, bayan gadona ina da robobi guda biyu, akwai sabuwa akwai tsohuwa. Ɗayan na ba Farazdo saboda lokacin karɓo gabza ya yi. Ya kwana jiya bai wato ba, shi isa ma yake tambayan mu dunƙulen ɗanɗano ware.
Ai, Aliyu, ko sai an ce Presido ne za ka amsa? Ka zo kana da visitors.
Ina zuwa.
Eh to kai Farazdo an tuwo ma dunƙulen aka kama in za ga amfaninsa. Ka to mana da shi.
Ni zan ma wanki ma an gaban guda ɗaya.
Gashi. Na gode. Na gode, sai gobe da Allah a fito da wuri. A fito da wuri. A fito da wuri. Yawwa, na gode.
Juli? Kai.
Umar.
Wannan. Je ka gida kaji? Yaron nan da ya ɗauke ma abinka, je ka sai wani ka rabu da shi. Je ka gida, wuce. Wuce, je ka gida kawai, tafi abinka.
Umar.
Juli?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau Alhamdulillah.
Ya aiki? Na biya can gidan ai sai na tadda a kulle. Allah sa dai mutum ba nisa yi ba.
Ai yayi nisa dan ya bar garin gaba ɗaya.
Ban gane ya bar garin gaba ɗaya ba.
Ya ɗauki motarsa ya ƙwace kayansa. Sai wannan takardar na zo na tarar ya bar mu.
Watanni ba kwanaki ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin ka ce wannan takarda ita sallama tsakaninka da shi kenan?
Wallahi ni ma dai abin ya tayar min da hankali.
Ba kamar ni ba. Wallahi rayuwar Muhammad tana cikin takaici in ka tana rayuwar da ya bari a baya. Kai, ya salam.
Wai me ce ba shi cikin wannan yanayi ne?
Wannan yarinyar Sumayya da kake cewa yana yawan mafarkinta, saboda ya rasa ta shiga cikin wannan halin.
Ga mata da yawa nan a duniya, ba sai ya rabu da ita ya wata ba?
So dama yana iya fa da irin wannan sammatsin. Sai ga idan mutum ya riga ya rufe, baya ganin kowa sai wannan da yake so din.
Kuma dai fa haka ne.
Yanzu da Allah Juli, ina kake tunanin Mahmud zai je?
Wallahi ban sani ba, ban san abubuwa da yawa game da rayuwar Mahmud ba.
Yanzu ko a hira ko a waya baka taɓa jin suna magana da wani cewa zai je wani gari ba?
Wallahi Umar, ban taɓa ji ba fa.
To a hira ba ku taɓa magana da shi akan cewar yana ɗan uwa a wani garin ba?
Eh, gaskiya ban san komai game da rayuwar Mahmud ba wallahi.
Subhanallahi. Subhanallahi. Wato kaga yadda rayuwa take canzawa lokaci kankani. Wallahi ina tausayin Mahmud. Ka san a wannan lokacin babu abin da yake lalata matashi kamar shaye-shaye.
Ai ka san mummunan al'amari ne shaye-shaye. Idan ka tuna yadda rayuwar Mahmud take a baya da dawowarsa garin nan yanzu.
Na yi takaici, Juli, na yi takaici wallahi da na sani ba zan koma Kano ba. Sai dai in kira Sumayya a waya in za ta iya zuwa kawai ta zo.
Kaddara ce ta riga fata, ba yadda za mu iya.
Amma Juli, ba ka ganin a cikin abokan nasa suke shaye-shaye wani zai iya sanin inda Mahmud yake?
Eh, ko da akwai ma dai Siman ne. Shi kuma Siman ka san tunda muka hana cinikin motar Mahmud ba zai faɗa mana ba gaskiya.
To amma kaga motar Mahmud din. Wait!
Wait!
Ha'a.
Ya aka yi ne, Juli?
Motar Mahmud na gani a hannunka.
Eh, ba ka ce ba za a siyar ba ba?
Wai sai dai sai ma da motar?
Ga zahiri ma kuwa. Ai karama ya ansa ya anshi canji na ɓaci canjin shi ya ƙara gaba ya ja ya tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ai abu in dai ba naka ba ne Juli, ka daina saurin cewa ba za a siyar ba.
Ranka daɗe. Ya laɓe dan Allah dan Annabi da ya karɓi kuɗin motar dan Allah ina yi.
Ban gane ina yi ba.
Baka gane me yake nufi ba. Yana maka nufin Mahmud ya kwashe kayansa ya bar garin nan. Ko lokacin da kuke tare ya gaya maka zai je wani garin ne. Shine abin da yake nufi.
Eh.
To dai ɗazun na ji shi yana waya da wani mutumi yana cewa daga nan zuwa Bauchi kilomita nawa ne?
Bauchi?
Eh.
To shikenan mun gode. Mun gode.
Ka san wani gari kusa da Bauchi da zai iya zuwa?
Ni dai wallahi tun da muke da Mahmud ban taɓa jin ya ambaci wani guri dangane da Bauchi ba.
To. Assalamu alaikum.
Sanin ku da zuwa, yawa sanin ku, me kuke so?
Yau wasannu. Furan nan taku mai daɗi zaka bani.
Ni kuma yogurt mai zaƙi nake so.
La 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 Ahmad, ni kuma ice cream nake so.
Ni kuma yogurt mara zaƙi wato unsweetened.
To insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a nan wurin.
Rufaida yogurt, fura da kuma ice cream akwai tsafta tun daga wajen haɗawa har zuwa wajen sayarwa. Za ku iya zama a shagon ku sha ko kuma ku tafi da shi gida. Akwai su kala-kala kamar haka: yogurt mai lita 2 ko mai lita 1, sannan ƙanana waɗanda yara za su iya tafiya makaranta da shi. Ga kuma mai zaƙi da mara zaƙi saboda waɗanda ba sa buƙatar zaƙi. Akwai fura 330 ml da 550 ml, sannan ice cream 7 ounce da 4 ounce. Muna da rassa a garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan kamar Kano, Abuja, Lagos da kuma Port Harcourt. Sannan za ku iya samun kayanmu a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Rufaida yogurt.
Ku saurari muhimmin jawabi daga bakin tauraron zamani.
Wannan ƙasar tamu za ta iya riƙe dukkaninmu, gabaki ɗayanmu daga kowane yanki, kowace ƙabila, kowane addini. Kuma ina so na ƙara muku ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da nemo hanyoyin kafa wannan haɗin kan cikin adalci da amana domin ƙaruwar kowa da kowa.
Don wannan babban nauyi ne da ke kan kafaɗinmu da ni da ku. Waɗannan su ne ababen da ya kyauta a ce ana tattaunawa a kansu a halin yanzu. Mutane da ke gefe suna fatan wannan ƙasar tamu Najeriya za ta rushe, ta yadda su ne za su amfana da hakan, da sannu za su kunyata. Ina mai tabbatar muku, ku da kuke sauraro na a yanzu haka, ku za ku kawar da faruwar hakan. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya. Ina godiya sosai.
Wannan saƙon jan hankali ne daga bakin tauraron zamani, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya,
Profesa Yemi Osinbajo.
GCON.
Yallaɓai, gaskiya wannan karan akwai matsala. Don yanayin bugun zuciyarka da hauhawar jininka ba kamar yadda na san su ba a da. Amma ka cire damuwa daga zuciyarka. Saboda wannan abin sai ka ga ya sa ka samu wata matsala.
To, likita, duk wannan maganganun da kake faɗa na riga na san su. Amma ina so ka san an halicce ni ne da tsoka, da jini, da zuciya, da kuma ruhi a jiki.
Haka ne.
Ta yaya zan hana kaina damuwa bayan ba ni na ɗora wa kaina ba, kuma ni ɗan adam ne? Kada fa ka manta, ba ni da ɗa, ba ni da jika. Aliyu nan da kake gani shi kaɗai ne gatata. Shi kaɗai ne gatana a rayuwata da kuma bayan raina. Allah ya bani arziki mai tarin yawa, amma kuma sai aka bani ɗa ɗaya ƙwallin ƙwal. Tsakanin kuɗi, kamfanoni, ma'adinan zinare, shauran kaddarori, ina da su da yawa. To amma kuma kaddarar haihuwa sai aka ƙuntata min, sai aka bani ɗa guda ɗaya tal. Wannan ɗan kuma da ya zo sai ya zo da jarrabawa ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Babu irin yadda ban yi ba domin in kuɓutar da shi da alfarmata da arzikina, amma na gagara. Yanzu haka babu dama in sa shi a idona a lokacin da nake so, saboda yana can a tsare. Kaga alfarmata ta kasa kuɓutar da shi. Wannan gwamnati akwai tsatsauran ra'ayi.
Yallaɓai, addu'a kawai ake buƙata a wannan wajen. Don sanya damuwa a zuciyarka ba shi ne mafita ba. Ana buƙatar kawai addu'a ne saboda ka sa damuwa a cikin zuciyarka. I'm sorry.
Aliyu,
Na'am.
ya aka ji da wannan rayuwar? In ce dai ba sa dukanka.
Ni namiji ne, so wannan is minor things. Ina daddy?
Dadi yana gidan gona, amma ya aka yi haka, me ya same ka akan ka?
Irin waɗannan abubuwan ba wani abu ne. Me yasa daddy bai zo ba?
Ka san kullum baya zama a gida, in ya fita tun safe yana gidan gona sai yamma yake da ko dare.
Okay. Na san zai damu da halin da nake ciki. Zan so ya zo gaskiya, don ni ma ina son ganin shi.
Kaga ina ganin an bashi wata shawara ne domin kar ya rinka zuwa saboda wasu dalilai. Amma idan har kana buƙatar ganinsa, zan sanar da shi sai ya zo.
No, ki bar shi kawai ya zauna. Ki bar shi sai lokacin da ya zo. Kawai dai abin da nake so ki gaya masa shine ina so a sa kuɗi sosai a wajen Oliver a ofisana.
Aliyu, me za ka yi da kuɗi?
Aunty, I am no more Presdo. Sunana yana nema ya bani. So ko ta halin kaka ina son dawo da sunana Presdo. But I know only money can do that for me, please. I need money.
Shi kenan. Kada ka damu, in dai kuɗi ne ka san Alhaji ba shi da matsala, kuma insha Allahu zan sanar da shi.
Ba matsala.
Haka za mu zauna. Duniya ci gaba na ta zuwan mu al'umma daban-daban daban, amma har yanzu muna wuri ɗaya.
Dan Allah dan Annabi ka duba haka. Ɗaya, biyu, su kenan ba. A ce shi al'umma Hausa har yanzu a ce abincin gidan Bahaushe nama yanka biyu ake sawa saboda Allah a duniya.
Ya danganta da irin cefanen da mai gidan yake kawowa ne, shi sa zaka ga haka.
Kina nufin daga dawowa ta sai in fara yin cefane? Ai ni har yanzu baƙo ne. Aƙalla ba a ƙasar ba. In kwashi aƙalla a ce mako 2 kafin a fara min maganan wani abu yi cefane.
Tab ija. Ai ita baƙunta kwana 3 ce. Amma na ƙara maka kwana 3 idan har baka yi cefane a gidan nan ba. Idan na dafa abincin nan baka a ciki.
Wai kina nufin abin da kika tsara kenan?
Za ka gani.
To amma dai kin san dai ni abinci a garin nan ba zai mun wahala ba ko? Kin san duk inda na zaga a garin nan wallahi sai na samu abinci. Domin ki sanin kanki ne ina da 'yan tuwo tuwo bala adadin a garin nan. Kin fi kuma kowa sani.
Ni ina ruwana, babu abin da ya dame ni. Dan ka ji in gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maru.
Ah, hawa. Sannu.
Yawa, sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau.
Ya labari. Ka je ta kai ɗin kuwa?
Eh, na je.
To ya? Ina fatan ka gan shi.
Eh, na same shi ban same shi ba.
Kai Umaru, wallahi ka daina biye ma wannan mutumin. Duk inda yake aiken ka nan da can kaga yaƙi zuwa, to wallahi akwai jagwal ɗin da ya bari a nan gurin ne. Kuma duk lokacin da suka gane kana da halaka da shi, ka shiga uku.
Mama ya tura ni in je inda zan ga Mahmud.
Ka gani ko? Ka ga dai kai da kanka shaida ne cewa abin ta faɗa ba gaskiya ba ne.
Ina za ka gan shi? Ina ka san inda Mahmud yake?
Ah, to gani nan ai ni zaki tambaya, ni na tura shi.
Kai ina ka san inda Mahmud yake, kai da ka zo shekaran jiya jiya?
Ina jin ka Umaru.
Eh, na je na samu Juli kamar yadda ka ce.
Na'am.
Ya kai ni kuma inda zan ga Mahmud. To har muka je muka tadda wani dillalin mota zai sai mota, mu muka hana cinikin. Kada ka so ka ga yadda Mahmud ya zama wani ƙato. Ba shi da aiki sai shan kuɗin ya kwanta ya bacci.
Ka ji sakare ko?
Wai Mahmud ɗin kake ba da labari wai ka gan shi a haka?
I wallahi. Har nasiha ne masa, ne masa faɗa akan yadda ya mai da rayuwarsa. Ya ki tsayawa ya saurari, ƙarshe ma cayi in tafi baya son gani na. To shine ma abokin nasa yake cewa kowace ce Sumayya ya kamata a kawo ta gan shi domin ita zai saurare ta. Saboda yana cikin bacci haka kurin sai farka ya dinga ambata sunanta.
Ka ji ɗan iska ko? Wata shegiya ma yake mafarki ba ni da na haife shi ba.
To ki akan me zai mafarkin ki? Eh? Ki lalata rayuwar yaron tun kafin ki haife shi, sannan kuma ya zo duniyar baki da abin da kika dora kullum faɗan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Kana ba ni labarin Umar.
Eh, to shine da na dawo sai na biya na samu Sumayya. Sai da ce in koma in haɗa su a waya saboda na same tana tsaka da cikin aiki. Da na koma sai aka yi rashin sa'a har ya sai da motar tasa ya karɓi ƙarama an masa cikon kuɗi. Ya ma bar garin yanzu haka.
Kai Umar, wai wannan maganan da kake gaya min gaskiya ne? Ko dai wani shiri ne da ɗan Audu ya ɗora ka a kai?
Kin ji irin tsayar taki. Ke dai kullum baki da aiki sai zargi.
Wani irin shiri kuma mama?
Za ka rantse kai yanzu ka ga Mahmud?
Wallahi mama na ga Mahmud.
To da baki yadda an ganshin ba amma kike zagi kike tsinuwa akan wai ya je yana farkin wata baki ba?
To ai ni wani abu ne yake yawo min a kai da ban gane mishi ba. Ya za a yi a ce kai ka zo shekaran jiya amma ka dinga faɗin inda za a samu Mahmud? Anya ba wani abu ne kake shirya min ba domin in fidda kuɗi in baka ba ɗan Audu?
Kin ji shirman naki ai. Ke dai kullum tunaninki za a cuce ki. Kin manta na taɓa ɗaukar sa mun tafi ta kai har wanda har na dawo na bashi a can ya ɗan ƙara 'yan kwanaki. To da ake ta maganar ina za a gan shi ina za a gan shi sai ne tunani ne tunanin tana iya yiwuwa can zai gudu tunda ai ya san garin. Shi sa na tura shi Umaru aka ci sa'a kuma gashi ya je ya same shi.
Yanzu duk wata da watannin nan yana can takan. To shi kenan ya ci gaba da zama a can kar ya dawo. Lokacin da ya gaji da zama zai dawo, ina nan ina jiransa.
Kai kyau. Wallahi yaran nan bai yi sa'ar uwa ba. Kowa ya ubansa wallahi ya cuce shi da ya haife shi da ke.
Bai sa uwa ba ko?
Amma kai kayi sa'an mata ai da ka zo ka zauna ina ciyar da kai.
To ni kuma fa da na ɗinka miki rigan mutunci gashi yanzu kina zaune a gidan mijinki.
Ba wani abu, dan Allah ku yi haƙuri. Halin da Muhammad ɗin yake cike kamata mu tattauna mu yi magana akai. Ba ku dinga goranta junanku ba.
To Umar, me ta yi wadda har za ta goranta min? Me aka yi min? Shikenan dan na zama haka?
Ai a gidana kake zaune, ka tattara kuɗi kai min sata ka kama hanya ka tafi Saudiya.
To na ji, a bar maganas. A bar wannan magana haka.
Ba za a batta ba.
Umar, ina jin ka. Ba ka da labarin ko da ɗan kishin kishin ne cewar daga nan kuma ta kai ɗin ina ya nufa?
Eto mun tambayi shi wanda ya sayi motar a gurinsa, sai ce ya ji suna waya kamar yana tambayar daga gurin zuwa Bauchi zai kai kilomita 5. To shi sa muke tunanin duk inda Muhammad ɗin zai yi ba zai wuce Bauchin ba ko kuma kusa da Bauchi.
Bauchi? Tabɗi. Allah ya sa ba Alƙaleri ya nufa ba.
Ina ne Alƙaleri? Ko me yasa zai je can?
Wato na taɓa ba shi labarin wani mutumi na ne ana ce masa Rumfasha Shirki. To a can yake. Na kuma shaida masa cewa duk sadda na kwaso wata jagwal ɗina to can wajen Rumfa nake zuwa in faki. To shine nake tunanin kada shi ma in nufi can. Kaki. Na lalla, amma sai dai Allah kiyaye shi. Allah ya sa ba can ya nufa ba, domin muddin can ya nufa wajen Rumfa wallahi sai ya yi nadama.
Me yasa?
Kai! Ai Umar, ina tabbatar maka Rumfa zai iya ƙwace wannan motar da kace ya saya, zai iya ƙwace ta a hannunsa a madadin wata jagwal can da Rumfa yake bi na a baya.
Kai, Allah isa dai kai je can ɗin.
To amin. Amma dai duk da yake alamu kam suna nuna cewa can ɗin ya nufa.
Kai, Allah ya tsare shi. Kai.
Dan Allah Umar, ko za ka je Alƙalerin ka yi bincike ko za a dace?
Ai mama, ina jin shi kansa ma ba zai je can ɗin ba.
A to kai wuya aka yi ka tabbatar da ba zai canje can ɗin ba?
Ai ba ɗan ado, na riga na ga masa kai ka zargi yana ta kai. Shi sa duk yanda yayi tunanin zaka iya zargin yana can ba zai je can ɗin dan ka a neme shi ba.
Hakika kai ma ka zo da magana, saboda ka san Mahmud yana da ƙunan nan wayo.
Wani wayo kuma yake da shi na can yana faman shaye-shaye.
Amma dai ai bai taɓa shan giya ba ko?
Sai da saƙon ku.
Umaru.
Allah wa mu alheri.
To amin amin.
Amma na yi nadaman saninka, na kuma yi nadaman zama da kai, na kuma yi nadaman kasancewa ta a matsayin matarka.
Ai ni dama can haka nake. Duk wanda ya zauna da ni sai yayi nadamar zama da ni.
Mahmud ya taimake ni a lokacin da mahaifiyata ba ta da lafiya. Shi yanzu gashi ba shi da lafiya. Wace hanya zan bin taimake shi? Ya ceci rayuwata a lokacin da Nura zai tarwatsa ta. Yanzu gashi rayuwarsa ta kama hanyar tarwatsewa. Ya kamata in kashe ko nawa ne wajen nemansa da taimaka masa. Ya Allah, ka san abin da ke zuciyata. Allah ka kawo mana sauƙi. Hello, Lukman. Me kake ba kai bacci ba?
Wallahi ban yi bacci ba Sumayya. Ke ma da alamun baki kwanta ba. Lafiya dai ko?
Ba na jin kwanciyar ne, amma me kake yi?
Har na kwanta sai tunanin ke faɗo min. Sai nake ji a zuciyata gaskiya kamar akwai wani abu da yake faruwa.
Wani abu na faruwa mana.
Menene Sumayya?
Na kasa bacci sai tunani nake yi.
Lalle abin da nake tunani a zuciyata ya zama gaskiya. Ni ma tabbas na kasa bacci. To ya kamata mu tashi mu sallar nafilfili mu gana da mahaliccinmu. Kuma ina so ki gane Sumayya, ki concentrating akan aikinki sosai kin ji? Saboda any moment aurenmu zai taso, insha Allah.
Haka ne, na gode.
Alright dear, thank you very much. Kwana lafiya.
Ina tambayar ka, ina ka siyo wannan shinkafar?
Akan hanya na siyo ta.
Akan hanya? Haka muka da kai? Ban gaya maka cewa a gidan nan shinkafa green rice za a riƙa ci ba? Shi ne za ka je ka ɗawo min shinkafa da tsakuwa? Bari in gaya maka wani abu. In dai shinkafa ce, to green rice ita ce fatanmu. To ka tafi ka je duk inda green rice take kama ita.
Kamfanin shinkafa. Green Rice kamfani.
To ai dole ma Alhaji ma ya gane ma cewa wancan shinkafar ma da na siyo ma da wannan kalar shinkafar green rice ɗin ta bambanci, wani aikin ma sai green rice.
Noma tushen arziki.
Hanya ce ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
China, America, Brazil da India, Russia, Faransa, Tunisia, Morocco da Algeria sun dogara ne kacokan kan arzikin noma.
Iya arewa kaɗai za mu iya noma shinkafa, alkama, masara da doya wanda za ta iya ci da Najeriya har ta tsawon shekara 2 in har akwai ingantaccen kulawa.
Tuni gwamnatin Babu Buhari ta shiga kyakkyawan tsari da gwamnatin ƙasar Morocco, inda ta bamu sinadarin haɗa takin zamani domin samar da takin zamani a ƙasa baki ɗaya.
Tun shekara ta 2015 gwamnatin Muhammadu Buhari ta fidda tsare-tsare na ba da tallafin kuɗi ga manoma.
Ana kiran tallafin da Anko Barwa, tsari ne da ya taimaki dubban al'umma a yankunan wannan ƙasa tare da ba su kayan abinci da kuɗin shiga.
Ku bani misali na waɗanda suka yi arziki da noma a wannan yankin namu.
Ga su nan irin su Garba Talauci.
Yanzu na zama Garba mai arziki, na mallaki gonaki, ina ɗaukar kayan abinci a kasuwar Dawanau.
A da da iya fetur kaɗai muke samun riba, amma yanzu daga kan zuma, riɗi, gyaɗa, ƙwallon kashu, waken suya. In ka ji abin da suke shigo da ƙasar nan, sai ka kwana kana sa Muhammadu Buhari albarka.
Labarina.
To kin ga wannan ita ce cikamakon waƙoƙin da za mu saki na album ɗinki za mu saki. To sai dole kin mai da hankali akan ta ƙwarai. Saboda ita waƙa, kin san album shi in waƙoƙi suka yi daɗi duka, to ya fi daɗewa kuma ya fi shiga gari da yawa.
Gaskiya ne.
Amma in ɗaya ta yi, to ɗayan nan ce kawai za ta hit, da ta faɗo album ya faɗo. Amma in ta yi duka, sai ki ga da wannan ta sauka sai wannan ta ɗauka, da wannan sai ya daɗe yana yawo.
To insha Allah.
So wannan ki dage tafi kowacce da Allah.
To.
Eh, mu je ba mata abin nan.
Idan za ka aure yarinyar Sumayya, ya kamata ka aure ta yanzu. Tun kafin ta fara tunanin aure zai iya mai da ita baya ba.
Haka kake gani?
Ƙwarai ko wallahi, komai zai iya faruwa. Idan har ta kai ƙololuwar ɗaukaka, za ta fara tunanin aure zai kulle mata kowane ƙofofi.
Muktar, ina so in auri Sumayya ba don tsoron wannan hasashen da kake ba, sai don ina son aure Sumayya ta zamanto a matsayin matata, mallake ta a gidana.
Gaskiya ne. Amma fa yarinyar nan ta cire tuta. Ban taɓa tunanin za ka so wata yarinya sosai haka a rayuwarka ba.
Ina son ta sosai.
Amma a family an san ta fara waƙa kuwa?
Ba mu yi maganar ba, kuma zancen ma dai haka bai taso ba.
Ok.
Amma me yasa ka tambaya?
Saboda na san matsalolin mutane ne. Suna yawan kyaman mawaƙa da 'yan fim.
To, ba dai ni ne zan zauna da ita ba, ai ba wani ne zai zauna min da ita ba.
Gaskiya na yi tunanin idan ka rasa yarinyar nan za ka iya zautuwa.
Na zauce? Ai duk abin da ka ga mutum ya riga ya samu daga Allah ne, da kuma abin da ka rasa daga Allah ne. To ina gani da abin da ka rasa ai bai kamata a ce mutum ya zauce ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam sis. Abinci kika kawo?
Ba dole mu kula da yayi Lukman ba. Kafin ya shiga daga ciki sai mu wa madan handin over.
Ka ce kai a family ko ya kusa ka shiga daga ciki kenan.
Kai, ba fa ni kaɗai ba ne, ita ma tana ruwa.
Au ni din kuma?
Sa kike ban san abin da Hajiya Babba yake ci kullum, ke mata takura miki.
Ai kaɗan ka jima.
Ta faɗi wani abu ne bayan wannan?
A'a. A bar kaza cikin gashinta.
To a bar kaza cikin gashinta. Yaushe za ki tafi?
A'a, yau a nan zan kwana. Har sai ka gaji da ganina.
Shi kenan kuwa, sai mu fita mu je mu sha ice cream da daddare ko?
Ba zan je ba, sai dai ka je ka ɗauki budurwar ku tafi tare.
To ba sai ki raka mu ba?
Au, kana da budurwar ma kenan.
Kai Ummi, yanzu tsalelen saurayi kamar Lukman ɗan birni kina nufin zai rasa budurwa ne?
Ok, to shikenan, tunda yana da budurwa kuma ni ce 'yan rakiya? Shikenan, ni ma zan je in yi saurayi, kai ma sai ka raka mu.
Yanzu Ummi kina nufin baki da saurayi?
Kai, idan na baka labarin yarinyar nan zaka sha mamaki. Akwai wani saurayi da yake ta bibiyar ta lokacin tana UK a Manchester. So final yarinyar nan ta juya mishi baya ta rabu da shi. Ƙarshe kawai ya watsi da ita, kawai ya je auri wata baturiya.
To ko dai wani kika sa a ranki Ummi?
Wanda ya kamata da so ne har yanzu bai zo ya ce yana so na ba.
Ka je tsari, ta iya tsari fa. Allah ta iya tsari.
Na ga ba kowa ne a gida?
Ba kowa, sun fita.
Ok. Rukayya, dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru.
Ki bani haƙuri akan me?
Ki haƙuri akan abin da ya faru a gida.
Sumayya kenan. Bambanci na da ke yana da yawa. Kina gane kuskuren ki ne bayan kin aikata abu. Inda ni kuma nake gane nawa kuskuren kafin na aikata sai na yi wa tufka hanci.
Na fahimta.
Kin fahimta a makare, domin kuwa ba zan sake zama da ke kamar da ba.
Kar ki ce haka dan Allah. Wallahi raina ne yayi matuƙar ɓaci, shi yasa ma abin da ya faru ya faru.
Ranki zai ci gaba da ɓaci Sumayya, tunda kika ɗauko wannan hanya. Domin kuwa kin san ni ba zan ga kin ɗauko sangartacciyar hanya in ƙyale ki ba. Kin ga in dai har zan faɗa miki gaskiya to zan dinga ɓata miki rai. Ki ci gaba da ci min mutunci kenan.
To na ji, amma dai ki yi haƙuri. Amma kuma ki gane, ni ina so ki riƙa fahimta ta. Ba wai ina so in dawo alaƙa da Mahmud ba ne. Ina da wata dama ne da zan taimaka mishi. To me yasa ba zan yi ba? Kar ki manta fa ya taimake ni a baya. Me yasa ni ma ba zan taimaka mishi ba yanzu?
Ni fa ba wai bana so ki taimake Mahmud ba ne, a'a. Kawai ina so dai ki dinga nesa da shi ne ko da a ce za ki taimake shi.
To shikenan na ji, ki yi haƙuri. Yanzu ki tashi mu je waje don tare da Lukman muka zo.
Wa? Ni? Yanzu mu fita gaban Lukman ɗin ma in je in faɗi wata magana ki sake ci min mutunci? Oh, ba inda zan je.
Haka ba za ta faru ba insha Allah. Yi haƙuri.
Me kake nema?
Wani makawuya na ne wani nake nema, ban san inda na sa shi ba. Kin san ba kyau ka ta tafiya haka ba makawiyan nan, tunda na zo ban sa shi ba. Gani? Baya cikin nan nake. Baya ciki.
An Audu kenan. Gara ma ka daina wahalar da kanka. Babu wani abu nawa mai daraja da na bari a gidan nan. Duk na kwashe su. Haka kawai in bari ka yi min sakiyar da ba ruwa?
Wace irin magana ce wannan ne? Ni nace zan ɗauki wani abu naki ne? Wai ko ɓarawo kika ɗauke ni ne? Eh?
To ai gara barawo da kai. Barawo ne idan kai ga lala zai gani ya ɗauka. Kai kuwa inda ya kamata ka bayar, nan kake zuwa kake kwashewa.
Wallahi baki sani ba. Wannan tsohon labari kike bayarwa, amma ba ɗan audin yanzu ba. Allah wallahi ki ji na ga miki. Ai baki san, kar fa ki manta daga ƙasa mai tsarki ba nake ba.
Ai ƙasar ce mai tsarki, amma ba kai ba. To wa ya sani ma ko rashin tsarkinka ne Allah ya gani ya ɗauko ka ya jeho ka ka dawo.
Ba matsala.
Ki ci gaba da muna namun zato. A hankali za ki gane kowanne. Allah bai sani ba.
Na san ka sarai, ba wani abin da zaka gaya min na yadda da kai, musamman yadda yanzu na kama ka kana min bincike a ɗaki.
Ba komai. Ki ci gaba da muna namun zato, za ki gane gaskiya ta wata rana. Za ki gane na canza daga ɗan Audun da kika sani.
Kai ɗan Audu, kalle ni da kyau, ka san na san ka.
Na gaya miki abuna na aje nake nema. Eh, makawiya zan ci gaba da tafiya haka ne? Wai me ke damun ki ne Allah da Annabi?
Ƙarya kake yi, ba abin da ka ajiye. Kai ne ban san ka ba, ni za ka rena ma hankali?
Kin ga, a bar magana to Allah do Annabi. Ni makawiyan ma ko ban gan shi ba na yafe. Na yanke.
Mugu.
Ba do Allah do Annabi.
Kar nake kallon ka. Da dai ban san ka ba ne shine za ka yi min wannan abu.
Godiya nake. Daddy. Daddy.
Kai ba ka ji sarki yana magana ne, ka tashi mana.
A gani Allah mutum yana bacci ko ka hannu zo ka tashe ni, me zan maka?
So nake ka daina kwanciya kusa da bakon nan.
Saboda me?
In Allah ya kai mana rai gobe za a canza maka ɗaki.
Waye kai da wani littafin ka zo? Tsona ne kai da zaka ce wani idan na ce saboda me? Kai dalla tsuke bakinka na jiwo ka.
Obey before complain. This old man na wicked man.
Ki dalla fita, waye obe ka fita. Me zai mun?
Kai, na gaya maka ka daina kwanciya kusa da wannan.
A ga Rabi an gya ce ma baba Rabi kai abin da za ka yi.
Kai wanda irin mara kunya ne sarki zai faɗi magana ka ja da shi?
Waye sarki?
Kai hankali da kanka.
Ni ka da kawo.
Eh? Hayaniya kenan zaka tayar.
Na yi.
Hayaniya zaka tayar mun kenan da daddaren nan. Ya isa, ya isa, kar in ji, kar in ji. Ya isa, ya isa, kar ka tube. Bashi kawai. Koma ka zauna, koma ka zauna.
To in ba su banni ba me za su yi mu?
Ranka ya daɗe.
Me ke faruwa ne?
Ranka ya daɗe. Wannan yaron ne yake son ya tayar mana da hayaniya cikin dare a ɗakin nan.
Allah ba ya gane ina kwanta da abokina muna tare kawai dan nan ya ce wai sai ya ci ya canza.
Daddy, na ga alama tun da ka zo gidan nan fa wani gani gani kake.
Yallaɓai, a taimake ni gobe da safe a sa shi a ɗakin nan da babu zama babu tsayuwa. Kuma so nake duk safiyar duniya a mai bulala 10 sai na ladabtar da shi wallahi.
Gobe da safe ka kawo min shi ofis.
Allah bai.
Zai kawo kansa da kansa.
Ba haka.
Kawo min shi ofis, ba na buƙatar wani ƙarin bayani.
Ka gane ina.
Shut up! Ina ma ina magana kana magana. Za ka gane da ruwa ake shayi.
Ka yi haƙuri, na baka haƙuri, ka yi haƙuri don Allah.
Ka ce shege ne kai.
In iskar
Ka yi haƙuri don Allah. Kai wa Allah, kai wa ma'aiki, ka manta me na ce ma. Ka ɗauka ba ka ji ba ka yafe min ne na dama. Ba zan ƙara yana ka ba, ka yi haƙuri. Ka yi magana da su don Allah ka akai ni. Ba zan ƙara shiga harkarka ba. Zan ma bar ɗakin da kaina.
Za ka tashi ka ba mutane wuri ko ba za ka tashi ba?
Bai ba ka haƙura ba. Ai ba kabari za su kai ni ba. Zan dawo.
Ƙara wata magana ka gani. Sake wata magana ka gani.
Ya. Ko kana da wata magana ne?
Me yake so in ce?
A oga kana da abun magana ne. You for see pepper this night.
Labarina, Labarina,